Da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotannin Almizan TV, wanda ni Hannatu Yusuf Suleiman zan gabatar a yau. Kamar kowane mako, a makon nan ma, 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Zakzaky Hafizahullah na Zaria sun gabatar da gyaran muhallin da mahaifiyar Sheikh Zakzaky ke kwance. Wakiliyarmu ta Zaria, Zakiya M. Nasir, na ɗauke da ƙarin bayani.
Shi dai wannan makwancin Malama Hari ko Salaha yana a Zaria, unguwar Jushi. A farkon waƙi'ar Zaria, gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i ya tura motocin rusau suka rushe makwancin tare da barinsa a haka. Sai dai daga wannan lokacin ya kasance dabbobi na shiga wajen suna ɓata shi, don haka ake aikin gyaran wajen kowane mako. Dama dai dandalin matasan Jushi sun sabunta tsaftace makwancin mahaifiyar Malam Hafizahullah da ke Jushi. Duk ranar Lahadi da safe suke tsaftace tare da mofin ɗin wajen. Ƙarshen rahoton kenan, Zakiya M. Nasir, Almizan TV, Jushi, Zaria City, jihar Kaduna, Najeriya.
'Yan uwa musulmai almajiran Sheikh Zakzaky na garin Jos sun gabatar da Maulidin Imam Ali alaihi salam, inji wakiliyarmu Khadija Yusuf daga Jos.
An fara taron ne da misalin ƙarfe 7:30 na dare, inda Ahmad M. Tsoho ya gabatar da mai buɗe taro da addu'a, sai karatun Alƙur'ani mai girma wanda Ummulkhair Ridwan ta gabatar. Daga nan sai Sidi Shamsuddin Zahiri ya karanto ziyara na Imam Ali alaihi salam, sannan sha'irai suka gabatar da yabo na ɗan lokaci. Malam Musa Caji Caji, shugaban dandalin matasa na Jos Zone, shine ya gabatar da babban baƙo mai jawabi, Sheikh Adamu Tsoho Jos. Shehin malamin ya gabatar da gwalagwalan jawabi akan Imam Ali, ya sanar da mahalarta taron tarihin Imam Ali tun daga haihuwarsa, jarumtarsa da irin sadaukarwarsa ga addinin Musulunci. Da ƙarshe ya yi kira ga matasa kan koyi da irin rayuwar Imam Ali, musamman akan sadaukarwa. An raba kayan walima, sai aka yi addu'a aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Yusuf, Almizan TV daga Jos.
Ranar Lahadi ne 'yan uwa mata almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah da ke da'irar Nguru a jihar Yobe suka gudanar da Maulidin Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, kamar yadda suka saba duk shekara, bayan sun yi taron ƙarawa juna sani ranar Asabar. Wakiliyarmu ta yankin Nguru, Aisha Hussaini Dauda, na ɗauke da sauran labari.
Ranar Lahadi ne 'yan uwa mata almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky da ke da'irar Nguru a jihar Yobe suka gudanar da gagarumin Maulidin Sayyida Zahra salamullahi alaiha kamar yadda suka saba duk shekara, bayan sun yi taron ƙarawa juna sani ranar Asabar. Taron ya gudana ne a cikin makarantar Fudiyya da ke garin, inda aka fara da buɗe taro da addu'a da karatun Alƙur'ani mai girma. An kuma karanta ziyarar Sayyida Zahra, kana aka saurari waƙoƙi daga mawaƙan Ittihadu. A gefe guda kuma an shirya wani ƙayataccen fada domin 'yar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, inda aka ɗauki garar Sayyida Zahra ana ɗauka ana kai shi rumfar ta tare da rera waƙe na ban girma. Daga nan ne wakilin 'yan uwa na garin, Malam Aliyu Sale, ya gabatar da jawabi a wajen taron. Cikin jawabin nasa ya ja hankali sosai wajen nuni da ƙara kula da al'amarin gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Haka kuma ya ƙara bayyana irin ci gaba da zaluncin da ake yi wa Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah da almajiransa cikin wannan ƙasar. An kuma gabatar da shiga gonar Fadak da aka misalta irin gonar Nana Fatima salamullahi alaiha da ita. Nan aka rinƙa gayyatar mahalarta na shiga suna ɗaukan abin da ransu ke so. Gonar cike take da kayan marmari inda kowa ke ɗaukan abin da ya kwanta masa a rai. Masu shirya taron sun raba kyaututtuka ga mutane da dama waɗanda suka halarci taron da ma waɗanda ba su halarta ba. Malam Adamu Jajimaji ne ya yi addu'ar rufewa aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan. Aisha Dauda Hussaini, Almizan TV daga Nguru, jihar Yobe, tarayyar Najeriya.
Harkar Musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Zakzaky Hafizahullah ta gabatar da Yawmush Shuhada a birnin Abuja, inji wakilinmu Nasir Abubakar daga Suleja.
Ittihadu ne suka share fage da waƙen shahidai. Sai kuma Harisawa suka take faretin girmamawa ga shahidai.
Tare da wasan karate, sannan aka zagaya da hotunan shahidai kamar yadda aka saba. Mai jawabi na farko, Farfesa Abdullahi Ɗanladi, ya gabatar da jawabi ne kamar ya gabatar da yadda mu'assasa take ayyukanta akan iyalan shahidai. A duk zangon karatu na farko mu'assasa a duk zangon karatu mu'assasa tana kashe naira miliyan 2 a duk naira miliyan 2 a kuɗin makarantun iyalan shahidai. Wasu yanzu suna karatu a jami'a, wasu sakandare, wasu na tahfiz da sauran makarantu, da kuma kulawa da lafiyarsu. A yanzu da haka akwai shahidai masu rai da za a yi musu aiki. Sheikh Abdulhamid Bello, shugaban mu'assasa, a jawabin nasa ya fara ne da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan ya baiwa iyalan shahidai haƙuri na irin yanayi da muka tsinci kanmu a ciki na doguwar jarabawa, tare da yin addu'a na kwana 40 na shahadar su Kabir Shahid Kabir Masaka. A cikin jawabin sai yake cewa shekara 31 da fara wannan taro na shuhada'u tun 1992, lokacin da wani gwamna wai shi John Madaki ya kama su Malam Yakubu Yahaya Katsina, da aka je tarbansu sai gwamnati ta afka mana, aka samu Shahid Abubakar Madomawa. Ya ci gaba da cewa da za ku saurari jawabin su malam, to za ku ji abin da suke faɗa tun a wancan lokacin, saboda baiwar da Allah ya yi musu tun muna da shahidi ɗaya, to gashi yanzu har an kai 1,600 da 'yan kai. Sannan ya ƙara da cewa wannan taro ana yin sa ne a watan Rajab 25 ga wata, amma wannan karo an yi shi ne a ranar 23 ga wata, sakamakon ranar 25 wato zai kama ranar Talata kenan, kuma ranar ne za a koma kotu, saboda haka muka yi a yau. Kuma yana fatan 'yan uwa in sun koma garuruwansu a ranar 25 za su gudanar da taron tunawa da Imam Musa Alkazim alaihi salam. Daga ƙarshen taron wasu ba'adin daga cikin iyalan shahidai sun gabatar da jawabi dangane da irin ɗabi'un 'ya'yansu, sai Malama Jamila ta yi addu'a.
Matasa masu taimakawa Harisawa Reinforcement Hurras sun gabatar da Maulidin Imam Ali alayhi salam a Kano. Maulidin ya gudana ne a unguwar Ɗandinshe da ke birnin Kano. Wakilinmu na Kano Jafar Mustapha Sarki na ɗauke da ƙarin bayani.
Uwa da uba ɗaya ni da shi mun yanke alaƙa kullum, kuma ni ne ajalinsa, raina fansa domin ka, raina na baka fansar.
An fara maulidin ne tare da gabatar da mawaƙan Ittihadi suka waƙe Imam Ali. Matasan sun gabatar da wasan kareti, wasan gargajiya na langa. Alhaji Ado Matasa shi ne mai kula da matasan kuma shi ya yi jawabin maraba tare da gabatar da Kwamandan Harisawa na Kano. Kwamandan Harisawa na Kano Malam Uzairu Hussaini shi ne ya yi jawabi a madadin Kwamandan Harisawa na Am. Taron ya samu halartar mawaƙan Ashabul Kahfi da kuma Malam Yunusa daga Ashabul Kahfi. Malam Yunusa ya kwararo jawabai a kan rayuwar Imamu Ali da haihuwarsa. A ƙarshe shi ma ya jaddada mubaya'arsa ga Imamu Ali. Bayan gabatar da sallar Magrib da Isha'i da cin abinci, taron ya ɗora, inda aka fara da gabatar da display. A zango na biyu na Maulidin, matasan sun gabatar da faretin girmamawa ga Imamu Ali a salo na burgewa da ƙwarewa don burge Imamu Ali da masu kallo. Malam Ishaq Muhammad Ishaq shi ne ya gabatar da jawabin dare. Bayan kammala jawabin dare, mawaƙa sun gabatar da majalisi na musamman. Mawaƙan da suka gabatar da majalisin sun haɗa da matashi Matashin yaro Abdulƙudus mai waƙar Zakin Allah Ali daga Ashabul Kahfi da kuma Babara garkuwar Imamu Ali. Ƙarshen rahoton kenan. Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya.
Da wannan rahoton shirin wannan lokacin ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Hannatu Yusuf Suleiman ke cewa bisalam.